Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da mutum zai sarrafa maganinsa cikin sauƙi. Ka ƙirƙiri maganinka da kanka kuma a cikin gidanka in Allah yau in Allah ya so ya yarda, maganin da zan yi magana a kansa magani ne na gyaran aure wanda ya shafi maza kuma ya shafi mata, wanda zai taimaka wa kowa daga cikinsu domin a gyara zaman. To insha Allahu wannan magani da zan yi magana a kansa ba kowane magani ba ne ba, sai maganin matsalar ɗaukewar sha'awa, wanda yana faruwa ga maza kuma yana faruwa ga mata. Musamman idan haka ta faru, matsalar ɗaukewar sha'awa ta kasu kashi uku. Na farko, akwai wanda yana faruwa ne sanadiyar matsalar infection. Idan sanyi ya yi yawa a marar mutum, ko mace ko namiji, to zai iya ɗauke masa sha'awa kwata-kwata, ya ji baya sha'awa. Hanya ta biyu da ake kamuwa da wannan matsala ta ɗaukewar sha'awa shine idan ya kasance akwai matsalar shaiɗanu, aljanu waɗanda suke auren mace ko namiji, to sukan iya ɗauke maka sha'awa kwata-kwata, ka ji ba za ka taɓa yin sha'awa ba sai dai a mafarki. Hanya ta uku da ake kamuwa da matsalar ɗaukewar sha'awa ga maza, basir yana taɓuka rawar gani wajen ɗaukewar sha'awa. Ga mata kuma, matsalar biya wa kansu buƙata da ɗan yatsansu, hakan shi ma yana haddasa musu ɗaukewar sha'awa, kamar yadda yana haddasa wa namiji shi ma. To insha Allahu zan yi bayani akan maganin da in an yi amfani da shi, insha Allahu za a samu kuɓuta daga wannan matsaloli. Na farko, wanda sanyi ya ɗauke masa sha'awa, hanyar da ake magancewa shine a samu garin hulba da garin yansun da garin ɓaure, sai a haɗa su waje ɗaya a daka su zama gari, sai a riƙa tafasawa ana sha kamar shayi sau biyu a rana, rabin cokali a kofi ɗaya na ruwa. Na biyu, a cikin abubuwan da suke haddasa ɗaukewar sha'awa, wanda aljanu suka ɗauke wa sha'awa, hanyar da za a bi a kawar da matsalar shine za a nemi furen albabunaj da 'ya'yan shammar da garin habbatus sauda, su ma a daka su a waje ɗaya, sannan a riƙa ɗiban rabin cokali ana tafasawa da zuma ana sha kamar shayi sau biyu a rana, ma'ana zumar za a zuba ta a cikin ruwan ne. Abu na uku daga cikin abubuwan da suke haddasa matsalar ɗaukewar sha'awa, wanda basir ya ɗauke wa sha'awarsa, hanyar da ake bi domin magance matsalar shine a samu sassaƙen mangwaro da sassaƙen taura da 'ya'yan kalgo, sai a haɗa su a daka su a waje ɗaya, sai a riƙa ɗiba rabin cokali ana sha a fura ko nono ko kunu ko kuma shayi babu madara, ana sha ma a koko. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da suke haddasa ɗaukewar sha'awa shine wanda yake biya wa kansa buƙata da hannunsa, mace ko namiji. Hanyar da in hakan ya haddasa ɗaukewar sha'awa, hanyar da ake magance matsalar shine a samu ciyawar idon zakara, iccen karaki, 'ya'yan kargo, sai hakin daka, gaba ɗayansu a haɗa su a daka su waje ɗaya. In suka yi gari mai laushi sosai, sai a riƙa kwaɓawa da madara ana sha, ko kuma da madarar shanu. In ba haka ba, Sai a sa zuma original a riƙa amfani da ita, amma da sharaɗin an daina wannan biya wa kai buƙata da hannu ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.